Hukumar Lafiya ta Duniya WHO za ta gudanar da taro a yau Talata domin tattauna halin da ake ciki na cutar Ebola a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Shugaban Rasha Vladimir Putin na ziyara a China a daidai lokacin da Xi Jinping ke ƙoƙarin ƙarfafa dangantaka da Amurka. Shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung da Prime Minister Japan sun jaddada dangantakar da ke tsakanin ƙasashensu. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya ya bayyana damuwa da kamari da kuma yadda sabuwar cutar Ebola da ta ɓarke ke ci gaba da yaɗuwa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Hukumar Lafiyar ta Duniya WHO za ta gudanar taro nan gaba a yau Talata a birnin Geneva domin tattauna halin da ake ciki a gundumar Ituri da sauran yankuna na gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Sabuwar ƙwayar cutar Ebola da ta ɓarke da ake kira Bundibugyo kawo yanzu ba kai ga tantance allurar da za ta yi makaranta ba. Cutar na yaɗuwa a wasu yankunan karkara masu sarkakiya, wanda ya sa gwajin waɗanda suka kamu ke da matuƙar wahala da kuma tafiyar hawainiya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin zai kai ziyara China domin ganawa da shugaba Xi Jinping, ƙasar mako guda da shugaban Amurka Donald Trump ya kammala ziyararsa a Beijing. Putin zai kasance a China a yau Talata da kuma gobe Laraba, a ziyarar da ake gani za ta ɗauki hankali, wadda ke zuwa yayin da Beijing ke neman daidaita dangantaka da Amurka a waje guda kuma da ƙarfafa hudda da Rasha. Fadar Kremlin ta ce Putin da Xi za su tattauna ƙawancen tattalin arziki a tsakanin ƙasashen su biyu da kuma wasu muhimman batutuwa da suka shafi ƙasa da ƙasa da kuma yankunan su. Ziyarar na zuwa daidai lokacin da aka cika shekaru 25 da kulle yarjejeniyar ƙawance tsakanin China da Rasha da aka yi a shekarar 2001. China ita ce babbar abokiyar kasuwancin Rasha, musamman bayan da Moscow ta mamaye Ukraine a shekarar 2022. Beijing dai ta ce ba ta goyon bayan kowane ɓangare a rikicin, yayin da take ci gaba da hulɗa da Kremlin duk da takunkumin tattalin arziki da Amurka da Turai suka kakabawa Rasha. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung da Prime Minister Japan Sanae Takaichi sun gana karo na huɗu cikin watanni 6 a yau Talata, inda shugabannin biyu suka sha alwashin ƙarfafa hudar diflomasiyya a tsakanin ƙasashen su. A baya dai ƙasashen biyu sun sha fama da tsamin dangantaka kan batutuwan da suka shafi mulkin mallakar da wato mulkin mallakar shekaru 35 da Japan ta yi wa yankin tsibirin Koriya kafin ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Sai dai a yanzu dangantakar ta inganta a baya-bayan nan. Lee da Takaichi dukkaninsu sabbin zubi ne akan ayyukansu, inda suka karɓi ragaman mulki a bara. Tsohon Firaministan Spain Jose Luis Rodrigo Zapatero na fuskantar tuhuma wanda wato tsohon Firaministan Spain Luis Rodrigo Zapatero, wanda makusanci ne ga Firaminista na yanzu Pedro Sanchez, yana fuskantar tuhuma kan zargin nuna tasiri kan wasu laifuka da ke gaban babbar kotun ƙasar. Zapatero ya kasance Firaministan Spain na farko da aka tuhuma a hukumance tun bayan da ƙasar ta koma mulkin demokradiyya bayan rasuwar shugaban kama karya na ƙasar Francisco Franco a shekarar 1975. Sanarwar tuhumar ta zo a daidai lokacin da shi kansa Firaminista na yanzu Sanchez yake fuskantar matsin lamba kan zargin ba da toshiya da ta shafi wasu manyan jami'an gwamnatinsa da kuma tuhumar da ake wa mai ɗakinsa da kuma ɗan uwansa. To ƙarshen labaran duniya kenan a halin yanzu.
An gaida Abdullahi Tanko Bala da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To harkokin namu ne yau za ku ji cewa a karan farko an sace wasu ɗaliban makaranta a garin Ogbomoso da ke jihar Oyon tarayyar Najeriya. Jam'iyyar ADC ta koka kan yadda ake take cewa ana gallazawa ɗaya daga cikin 'ya'yanta, wato Nasir Ahmad El Rufa'i, da ya kasance tsohon gwamnan jihar Kaduna. A jamhuriyar Nijar kuwa suna biki ne na nuna irin, wato sun bayyana irin tasiri ko kuma nasarorin da suka samu dangane da alaƙar da suka kulla da ƙasar China.
Duk da haka, za mu fara da tarayyar Najeriya, inda zaɓukan fitar da gwani na jam'iyyar APC a jihar Gombe suka bar baya da ƙura bayan bayyana sakamakon da ya nuna faduwar tsohon gwamnan jihar kuma sanata mai wakiltar Gombe ta Tsakiya, Danjuma Goje, yayin da ake ci gaba da cece kuce akan sahihancin sakamakon. Wasu na ganin muhimmancin Sanata Danjuma Goje na komawa majalisar dattawan, inda wasu ke ganin ya kamata a gwada wasu daban. Daga Gombe, Alamin Sulaiman Muhammad na ɗauke da rahoton.
Ana ci gaba da samun martani da takun saƙa a jihar Gombe bayan zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar APC, wanda ya tantance 'yan takara da za su wakilci jam'iyyar a majalisun dokoki na tarayya a babban zaɓe na shekara ta 2027. Hankali ya fi karkata ne kan zaɓen sanatan Gombe ta Tsakiya bayan sakamakon da aka yada da ya nuna cewa mataimakin kwamishinan 'yan sanda Muhammad Ahmadu Deba mai ritaya ya kayar da tsohon gwamnan jihar kuma sanata mai ci, Sanata Danjuma Goje. Sakamakon da jami'in zaɓe Dr. Habu Dahiru ya bayyana ya nuna cewa mataimakin kwamishinan 'yan sanda Muhammad Ahmed mai ritaya ya lashe zaɓen, inda ya samu ƙuri'u 42,785, yayin da Sanata Goje ya samu ƙuri'a 10,425. Sai dai Sanata Danjuma Goje ya yi watsi da wannan sakamako, yana mai cewa sakamakon bogi ne kuma ba shi da alaƙa da sahihin zaɓen jam'iyyar, kamar yadda yake kunshe a wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman ya fitar. Barista Mu'azu Sa'idu Kumo mai taimakawa ne na musamman ga Sanata Danjuma Goje.
A saurari uwar jam'iyya, abin da za ta sanar shine sakamakon zaɓe. Saboda haka mai girma Sanata Muhammad Danjuma Goje yana kira ga magoya ba da su kwantar da hankalinsu kuma su ba da haɗin kai, su saurari sakamako na gaskiya, ba wannan na soki burutsu na jamhuru na ƙarya na yaudaran jama'a ba.
Da yawa suna ganin rashin samun takarar Sanata Danjuma Goje koma baya ne ba kawai ga jihar Gombe ba, har ma da yankin arewa maso gabashin Najeriya, saboda irin gudumawar da yake bayarwa. Alhaji Garba Inuwa a Koma Gona ɗaya daga cikin al'ummar jihar Gombe ne da suke da wannan tunani.
Sanata Muhammad Danjuma Goje da irin Aliyu Ndume da Abdul Ningi suna cikin wanda suke daga jijiyoyin wuya a arewa maso gabar. Wa'annan gwamnoni ne wanda daman yanzu buƙatar su Bola Ahmed Tinubu ya koma mulkin ƙasa, sannan a mai da ƙasar ma koma baya. In ma lokaci ne ya zo na ya tattan duka an bashi ƙofa a karya kowace gaba. Saboda mu mutanen jihar Gombe ba mu ji daɗin yau a ce a majalisa ba irin su da ta Sanata Muhammad Danjuma Goje ba. Dan me da arewacin Najeriya baya ne da me da ma ƙasa baya.
To amma wasu al'ummar jihar kamar Malam Umar Dan Masani na ganin lokaci yayi da za a baiwa wasu dama a gwada ƙwazonsu domin samun ci gaba.
Dukkanin abubuwan da ake ganin sanatan Gombe ta Tsakiya yayi, to dama ya samu. Kuma shi ma wannan ɗan takarar da jam'iyyar APC ta tsayar, in ya samu dama zai fiye da abin da wannan sanatan ya yi. Don haka a ganin mu Gombe Central yanzu za ta cilla daga matakin da take, za ta tafi wani mataki na gaba, dubi da cewa an kawo mai jini a jika, an kawo wanda zai iya taɓuka abin arziki, an kawo wanda zai ciyar da yankin gaba ba tare da ɗarɗar ba.
A wani ɓangaren kuma, wasu daga cikin masu neman kujerar majalisar wakilai ma sun yi zargin cewa ba a gudanar da zaɓe kwata-kwata ba a jihar ta Gombe, duk da cewa an fitar da sakamako da ke nuna an samu nasara, abin da ke nuna ƙaruwar rarrabuwar kai da ake da su a cikin jam'iyyar mai mulki. Ƙoƙarin ji daga shugabannin jam'iyyar ta jihar Gombe ya ci tura, don kuwa na nemi wayoyin shugabanninsu amma ba sa shiga. Al'aminu Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda yayin da siyasar ƙasar ke daɗa yin zafi, jam'iyyar ADC da ke adawa ta zargi gwamnatin ƙasar da mai da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i fursunan siyasa. Tun watan Fabrairu ne da aka kame Sanata Nasir El Rufa'i, sannan kuma yake canza kotuna da wuraren ajiya da sunan laifin da ake zarginsa da shi. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Tun cikin watan Fabrairun da ya shuɗe ne dai aka cafke tsohon gwamnan bisa jerin zargi da suka da batan da yawa na kuɗaɗe, sannan kuma da bin diddigin wayar mashawarci na tsaro na ƙasar. Ko bayan neman bin ba'asin wasu sinadarai da yake kirarin an shigo da su da niyyar afka masu adawa da gwamnatin da ke kan mulki. To sai dai kuma jerin beli tare da sake kamen gwamnan a tsakanin EFCC da rahoto ta ICPC ko bayan DSS dai ya ɗauki hankali cikin gidan ADC ta adawa. Jam'iyyar kuma da ta ce tsohon gwamnan ya rikide zuwa fursunan siyasa a cikin tarayyar Najeriya maimakon ɗan laifin da hukumomi na ƙasar ke kirari. Faisal Kabiru dai mataimakin kakakin jam'iyyar ne na ƙasa.
Kamar Yahaya Bello yana fuskantar Laifi wanda ake zargin sa da tsatan kuɗin da ya kai wajen biliyan 100 da wani abu. El Rufai ba a zargin faɗi batan biliyan 1. Amma yau da nke magana da kai ɗin nan yanzu, Yahaya Bello ya samu takarar sanata ma a jam'iyyar APC. Akwai sanar president da yake ka shugabancin majalisar dattijai yanzu. A Fabio ana zargin sa da kes a EFCC, amma har yanzu kes ɗin mun ji babu shi tun daga lokacin da lauyoyinsa suka nemi cewa yana fama da pneumonia. Dukkanin waɗanda ake zargi wanda suke cikin jam'iyyar APC suna nan suna yawon su.
Kama daga tarayyar Najeriya zuwa ita kanta jihar Kaduna da tsohon gwamnan yawa mulki sun ambato batu na kwashe kuɗaɗe ko bayan karan tsaye bisa dokoki kan hanyar kame Rufa'in maimakon batun na siyasa. Kuma ƙoƙarin ɗora siyasa cikin batun kamen nasa na da alamun neman rikida tsohon gwamnan zuwa gwarzo cikin batun na siyasar a maimakon sunansa na gado. Zubair Idris da jigo na cikin jami'ar APC mai mulkin jihar Kaduna ta Rufa'i.
Akwai bincike-bincike da aka gudanar a jihar Kaduna, musamman wanda majalisar dokoki ta jihar Kaduna ta gudanar, wanda ta ce akwai kuɗaɗe kimanin naira biliyan 425 da ake tuhumarsa a kai. Akwai jirgin ƙasa na unguwa-unguwa, wato metro line, wanda aka ce an so kuɗaɗe, kuma har gobe ba a gama abin da aka yi ma da kuɗaɗen da aka anso ba. To saboda haka ina batun gwamnatin tarayya ta shigo a ciki? Ciki da gaskiya, ai wuka ba ta huda shi.
Gaskiyar da ke tsoro na wuka ko kuma neman take yanci na siyasa. Tsohon gwamnan da ya taka rawa wajen kaiwa gawar APC a mulki da ma tabbatar da kai ƙarshen mulkin PDP a ƙasar. Har ila yau kuma na zaman na kan gaba wajen kaiwa zuwa nasarar shugaban ƙasar Bola Tinubu a shekara ta 2023, kafin juyawa zuwa gidan ADC tare da alƙawarin tsinke ɗaurin na tsintsiya. Faruk Bibi Faruk da yana shirin cikin batun na siyasa.
Ko da akwai gaskiya a maganganun da aka yi cajin El Rufa'i ko babu su, buƙatar da take nunawa na ɗaure shi a hana shi 'yancinsa shine a hana shi shiga cikin siyasar da za a yi ta 2027. Saka idan aka yi amfani da tsari na alkali aka ba shi belin da zai kasa fita daga cikin wannan takunkumi da aka yi masa na ƙarfin tsiya, to gwamnatin nan za a ce ta riƙe shi ne akan dalilin siyasa. Ai su Nelson Mandela, duk wanda muka sani a tarihi an riƙe su akan siyasa, ai akwai caji a ciki. Akwai ma yanke hukunci, amma ai duniya ba ta kalli wannan hukuncin ba, sai ta kalli shi manufarsa.
Kuma wani tasiri garkame tsohon gwamnan ke iya cikin bagen na siyasar da yi? Daga dukkanin alamu masu siyasar tarayyar Najeriya na buƙatar ƙarin himma a ƙoƙarin burge 'yan ƙasar zuwa cika burin nasu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To a yayin da hankula ke ƙara karkata kan al'amuran siyasa a can a jihar Oyo da ke tarayyar Najeriya da ba a saba sace ɗalibai daga makarantu ba. An sace tarin ɗalibai daga wata makaranta da ke garin Ogbomosho. Wakilinmu na Lagos Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani. To da fatan za a yi mana afuwa dangane da kutsen da aka samu na na'ura. Rahoton nan da ya kada kuma tana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Za mu koma Najeriya, inda aka sace wasu tarin ɗalibai a jihar Oyo da ke tarayyar Najeriya, wanda kuma ba safai aka saba sace ɗalibai a jihar ba. Daga Oyon, wakilinmu na Lagos Mansur Bala Bello ya aiko mana da ƙarin bayani.
Tun daga wannan rana kuwa ake ci gaba da zaman ɗarɗar tare da gudanar da tarurruka na tsaro domin yaƙar waɗannan ɓata gari. An zaka dai gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar gwamnatin jiha na ɗaukar mataki na ceto waɗannan yara waɗanda suka fito daga lardin Ogbomoso. Gwamna na jihar Seyi Makinde a yanzu haka na tattaunawa da jami'an tsaro ta yadda za a cimma wannan manufa. Makinde dai ya nanata ƙudurinsa na faɗakar da jama'a cewa a yi hattara. Ni dai na sha nanata cewa da an ga wani abu da ya yi kama da barazana ta fannin tsaro, to a shaida wa hukuma, wanda ta haka ne kawai za a cimma manufar yaƙi da azzalumai. Kamar yadda kakakin rundunar 'yan sanda na jihar ya shaida halin da ake ciki, ya bayyana cewa wasu na hannun 'yan ta'addan a yayin da wasu suka tsira. DSP Olayinka Ga abin da yake cewa: a yanzu haka dai akwai ɗalibai na sakandare guda bakwai da yara ƙanana guda 18 da kuma malamai guda bakwai, a yayin da suka kashe ɗaya daga cikin malaman. A yayin da na tuntuɓi Mr. Bolaji Lasisi kan wannan batu kuwa, ga abin da yake cewa. Na san za a rina daga lokacin da na ji cewar 'yan bindiga sun kai farmaki jihar Kwara watanni kusan 7 da suka gabata. Na ce yankin kudu maso yammacin ƙasar na cikin hatsari. Yankin dai na kudu maso yammacin Najeriya yanki ne da ya fi ko'ina zaman lafiya a faɗin ƙasar. Amma a cewar Mr. Kola Ade, dole sai gwamnonin yankin sun tashi tsaye. Kamata ya yi gwamnonin yankin baki ɗayansu su farka daga barci bisa irin wannan hali da ake ciki na neman sanya yankin cikin rudani. Bincike ya nuna cewa 'yan garkuwa da mutanen sun yi amfani ne da wani surkukin daji da ke tsakanin kudu da arewa, musamman ta lardin Ogbomoso a jihar ta Oyo. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, daga Najeriya sai makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka sanar da manyan nasarorin da damarmaki da suka samu bayan kusan shekara guda ana tattauna tsakanin Nijar ɗin da China ƙarƙashin jagorancin wani kwamiti da ministan harkokin wajen Nijar ɗin Bakary Yaou Sangare ya jagoranta. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da ƙarin bayani.
Daga cikin nasarorin da za a iya cewa ƙasar ta Nijar ta samu a tattaunawar da aka yi tsakaninta da ƙasar China, akwai batun rage kuɗin jigilar mai na bututun fitar da ɗanyen mai, wanda hakan zai baiwa ƙasar ta Nijar damar samun kuɗaɗen shiga masu yawa a kowace shekara. Kamar yadda shugaban kwamitin kuma ministan kula da harkokin wajen ƙasar ta Nijar Bakary Yaou Sangare ya yi bayani, inda yake cewa: Wannan yarjejeniya da muka rattaba wa hannu ta baiwa ƙasar mu ci gaba mai armashi. A baya ana kashe dala 27 wajen fitar da kowane gangan ɗanyen mai, yanzu kuma ya dawo dala 15 a kowane ganga, wanda hakan zai baiwa Nijar damar ta samu kuɗaɗen shiga dala miliyan 106, kwatankwacin sefa miliyan 60,000 a cikin watanni 12. An cimma yarjejeniya bisa manufa don Nijar ta samu kashi 45 na hannun jari ga kamfanin, da kuma batun dawowa da Nijar kasonta na kuɗaɗen fitar da ɗanyen mai da ake yi don bunƙasa tattalin arzikinta. Kan abin da ya shafi baiwa 'yan Nijar aiki a mataki daban-daban, an cimma yarjejeniya inda daga kashi 18 za a kai kashi 85 nan zuwa shekara ta 2030, wanda hakan kuma zai samar da sabon guraben aiki ga 'yan Nijar kimanin 452 a cikin kamfanonin CNPC, WAPCO da kuma Soraz. Sannan kan abin da ya shafi albashi, a karan farko yau tun shekaru kusan 20 albashin 'yan ƙasar China da na 'yan Nijar ya daidaita, wanda batun wani allowance allowance shi kuma nan gaba za a tattauna a kan shi a ƙarƙashin jagorancin ministar kula da harkokin ma'aikatan kwadago. Gwamnatin ta kuma sanar da sake kaddamar da ayyuka na Dinga Deep da Abolo Yogo da jarin dala miliyan 1 da nufin ƙara yawan samar da man ƙasar ta Nijar daga ganga 10,000 zuwa ganga 15,000 a kowace rana nan da shekara ta 2029. Za a kuma gudanar da wani bincike kan ƙarfin iskar gas a ƙasar ta Nijar, wanda aka kiyasta zai kai metir cube miliyan 23,000, ta yadda za a samu ƙarin wutar lantarki, takin zamani da kuma samar da iskar gas na amfanin cikin gida. Tun dai daga ɓangaren ƙasar China, su ma dai suka jinjina wannan yarjejeniya, inda suka ce za a ɗauki sabuwar tafiya tsakanin China da ƙasar ta Nijar bisa harkar man fetur. Zhang Yu shine shugaban kamfanin CNPC NP na ƙasar China a Nijar. A baya hulɗar mu ta fuskanci matsaloli da a yanzu suka fice suka zama tarihi. A hali yanzu kamfaninmu na CNPC ya bi sau da kafa wannan tattaunawa mai tarin mahimmanci tsakaninmu da abokan hulɗarmu na Nijar. An samu tattaunawa mai armashi cikin mutunta juna ta yadda kowa zai ci riba, gana ka ganawa. A kulliyomin muna baiwa tattaunawa mahimmanci ne domin a kai ga samun sulhu na gari. Domin ita tafiya mai tsawo ta kamata ne a mata shiri bisa kyakkyawar turba ta gaskiya da mutunci. A fuskar 'yan ƙungiyoyin fararen hula da suka jima suna jan hankalin magabata a ƙasar ta Nijar dangane an saka haske cikin tafiyar da harkokin arzikin ƙasa da ma na ƙarƙashin ƙasa, ta bakin Inusa Dodo Hambali, shugaban ƙungiyar da ke sa ido kan wannan fanni ta MTBJ, ya ce idan har hakan zai tabbata, suna maraba da matsayar da aka cimma.
Ita alaƙa ta ƙasa da ƙasa ba a ce ba a yinta ba.
Idan an ya kasance an yi ta ko da waye ma, ya kamata a zan sa ido, a zan mai da hankali akan wasu abubuwa, saboda duk wanda ka ga ya zo cikin ƙasar ka, abin farko mafi muhimmanci wajen shi shine intérêt shi, amfanin ƙasar shi. Kenan kai ma da ka karɓe shi, ya kamata a ce ka ta gwagwarmaya akan amfanin ƙasar ka. To sai dai mu ce alhamdulillahi.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.
Tuma da wannan rahoto ne kuma muke kammala rahotannin da muka yi muku tanadi a shirin na wannan lokaci. Kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet da ma shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook kenan, da wasu tashoshi abokan hulɗarmu a.